Masha Allah, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, a yanzu haka dai an ci nasarar kuɓutar da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara daga hannun masu garkuwa da mutane. Masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da ita wanda akalla ta shafe makonni 2 a hannunsu bayan da suka yi garkuwa da ita, sannan suka buƙaci sai an ba su kuɗin fansarta naira miliyan 900 kafin su sako ta. A yanzu haka dai an ci nasarar kuɓutar da ita kuma tana ci gaba da karɓar magunguna a ƙarƙashin kulawar likitoci tare da tabbatar da ingancin lafiyarta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya inganta lafiyarta, ya ja kwananta, ya tsare afkuwar haka a gaba. Ubangiji Allah ya kuɓutar da sauran waɗanda suke hannun waɗannan miyagun mutane, ya kawo mana ƙarshen su, ya ba mu zaman lafiya, ya haɗa kawunan mu, ya ba mu shugabanni na gari a ƙasar mu. Amin summa. To fa, rahotannin da muke samu yanzu yanzu na cewa an ci nasarar kuɓutar da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton nan dai. Bayan an ci nasarar kuɓutar da ita ne mawaƙin ya garzaya da ita asibiti domin a